Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa ko kaɗan bai ji daɗin harin da Isra'ila ta kai wa shugabannin Hamas a Qatar ba. Ya bayyana hakan ne yayin wani jawabi a taƙaice ga 'yan jarida a birnin Washington DC. Tun da farko ya dage cewa Isra'ila ba ta sanar da shi a kan lokaci domin gargaɗin Qatar kafin lokaci ya ƙure ba.
Any hope that American diplomacy might produce a ceasefire has gone.
Wakilin BBC ya ce a yanzu duk wata dama ta Amurka da Amurka ka iya bi domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kubuce. Wannan hani ne da Isra'ila ta kai domin mai da martani kan abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba. Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya bayyana abin da Isra'ilar ta yi a matsayin yaudara tsagwaranta. Ya ce manufar ita ce yin zagon ƙasa ga tattaunawar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Wani binciken BBC ya gano cewa kamfanin da ke samar da tsaro da kariya ga wuraren da ake raba kayan agaji a Gaza na amfani da wasu 'yan ƙungiyar 'yan daba ta Amurka da ke da tarihin ƙiyayya ga Musulunci. BBC ta tabbatar da cewa mutanen na aiki ne da cibiyar raba kayan agaji ta Gaza da ake kira GHF, wadda Isra'ila da Amurka ke ɗaukar nauyi.
The gang is currently hosting anti-Muslim hate speech on its Facebook page.
Wakilin BBC ya ce yanzu haka akwai saƙonni iri-iri na nuna kyamar Musulunci da Musulmai a shafin ƙungiyar 'yan daban na Facebook, kuma mun iya gano mutum 10 daga cikin 'ya'yan ƙungiyar da ke aiki da GHF. Ƙungiyar dai ta ce, wato ƙungiyar ta GHF ta ce ba ta tantance waɗanda suke, ko kuma in ce ta ce ba ta tantance waɗanda take ɗauka aiki kan ragowar ɓangarorin rayuwarsu saɓanin abin da ake ɗaukar su aiki don su yi. Ta ce ba ta lamuntar duk wani ra'ayi na nuna ƙiyayya ga wani ɓangare. Gwamnatin Spaniya ta haramta wasu ministocin Isra'ila biyu masu tsatsauran ra'ayi shiga Spain a wani ɓangare na matakan kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Madrid ta yi imanin cewa Isra'ila na aikata kisan kiyashi a zirin Gaza, wani abu da Isra'ila ta sha musantawa. Ministan harkokin wajen Spaniyar ya ce za kuma a sanya wa ministocin tsaron ƙasar Isra'ila, kuma ministan tsaron ƙasar Isra'ila Itamar Ben-Gvir da ministan kuɗi Bezalel Smotrich takunkumi. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Poland ta ce jirage marasa matuƙan Rasha sun keta 'yancin sararin samaniyarta a yayin harin da ƙasar ta kai Ukraine a baya-bayan nan. Ta ce ana gudanar da cikakken bincike domin gano inda jiragen ke tasowa, kuma tuni an kakkaɓo wasu daga cikinsu. Sanarwar da sojoji suka fitar ta buƙaci mutane su zauna a gida. Ta ce larduna uku da ke kusa da Belarus da Ukraine ne suka fi fama da wannan haɗari. Hukumomin jiragen sama na Amurka dai sun ce an rufe filayen tashi da saukar jiragen sama guda huɗu na Poland na wani ɗan lokaci. Wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya nuna cewa a karan farko adadin yaran da ke fama da teɓa ya zarce na waɗanda jikinsu bai kai yadda ake so ba. Hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ɗora alhakin lamarin akan yadda aka saki abincin gargajiya da aka saba da shi tare da rungumar kayan ƙwallon da makulashe na kanti. Binciken ya ce kusan kashi 10 cikin 100 na yara, ko a ce yara miliyan 188, na fama da teɓa a duniya. Ƙasashen tsibirin Pacific ne suka fi fama da wannan matsala, to amma sauran ƙasashe matalauta ma na fama da tasu. A Afirka ta Kudu kashi 1 bisa 4 na yara 'yan ƙasa da shekara 5 na fama da teɓar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Wataƙila aka ji a labaran duniyar shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana matuƙar baƙin ciki ta kowane ɓangare da harin da Isra'ila ta kai kan mambobin Hamas a Qatar. Trump ya bayyana hakan ne lokacin da ya jawabi takaitacce ga manema labarai a Washington. To amma tun da farko ya bayyana cewa Isra'ila bata sanar da shi kai harin akan lokaci ba ta yadda zai gargaɗi Qatar har lokaci ya ƙure. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Shugaba Trump ya ce ya samu bayani game da harin ne daga sojojin ƙasarsa a daidai lokacin da ake shirin kai shi, ko da yake lokaci da tsarin harin sanar da Amurkar har yanzu ba a san yadda suke ba. Kusan sojojin Amurka 10,000 ne dai jibge a wani sansanin sojin sama da ke wajen babban birnin ƙasar ta Qatar, Doha, inda Mr. Trump ya ce abin takaici ne kai harin. Ya yi magana a lokacin da ya je wani gidan cin abinci a Washington.
It's not a good situation.
Ya ce ba yanayi ba ne mai kyau, amma zan ce muna son dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su, to amma ba ma farin ciki kan yadda ya kasance a yau. Sai dai kuma shugaban na Amurka ya yi bakin ganga inda ya ce kawar da Hamas, wadda ta ci moriyar akubar da waɗanda ke zaune a Gaza ke sha, abu ne da ya dace. Yayin da Isra'ila ta kare harin da cewa abu ne da ya dace, ita kuwa Qatar cewa ta Isra'ila ta ci amana kuma tana aikata ta'addanci. Prime Minister Qatar ɗin Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ce hare-haren na barazanar kusa da tattaunawar zaman lafiya da Qatar ɗin ke shiga tsakanin Hamas da Isra'ila.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. To dangane da harin da Isra'ila ta kai Qatar ɗin, Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin harkokin diplomasiya ko malami a jami'ar jihar Kaduna, Najeriya.
Harin da Isra'ila suka kai kusan a ce sun yi da dalilai da dama. Na ɗaya dai, tun lokacin da Isra'ila za ta cimma wata manufa ko yarjejeniya tare da ƙasashen da Falasɗinawa, sai ta yi aikata wata aika-aika. Kuma manta ba, a baya ko lokacin da ta janye daga ainihin zirin Gaza, sai da ta kashe ainihin shugaban Hamas lokacin marigayi Sheikh Ahmad Yasin. Saboda haka yunkurin kashe jagororin Hamas a Doha wani al'amari ne kawai da ke ƙara tabbatar da yadda Isra'ila take. La dai kawai ƙalubale ne ga ita ƙasar Qatar, tunda in ba manta ba ko watannin baya sai da sarakunan ƙasa suka ɗauki jirgin sama da wajen dala miliyan 400 suka ba mu shugaban Amurka Donald Trump. So za a iya ce wannan Kukan Kurciya ne gare su.
To kamar mecece makomar sasancin da ita Qatar ke jagoranta tsakanin wakilan Isra'ila da su na Hamas ɗin?
Ana iya cewa za a iya ci gaba da tattaunawa, domin waɗannan ƙasashen Larabawa da suke Gabas Tsakiya, musamman yankin tekun Fasha, da bazar Amurka suke rawa. Duk da cewa Isra'ila ba za ta taɓa aikata wani hari ko kai wani hari a duniya a yau ba tare da amincewar ƙasar Amurka ba ko da haɗin kanta ba. Saboda haka kaga za su ci gaba da rawar da suka saba takawa ta suna tafiya suna susan katari.
Amma kana ganin ko wata dama ce aka barar ta kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya a wannan lokaci da kila Qatar ta ga an kai hari a ƙasarta da niyyar kila halaka su shugabannin Hamas?
Akwai wannan yunkurin, kuma ba lale ya zama da shi Netanyahu ya kasance ko da bayan ya hallaka shugabannin Hamas kila ya ci gaba da yaƙin da ba zai kare ba a Gaza. Saboda abubuwan da suka faru a watannin baya da gazawar karya lagon Hamas ɗin gaba ɗaya da kuma ainihin ɗanɗana kudarta da ta yi a yaƙin kwana 12 da ta yi da ƙasar Iran.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masanin harkokin diplomasiya kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, Najeriya. To daga batun tashin hankali a Gabas ta Tsakiya sai na wani batun mai kama da wannan amma a Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan batun sulhu da 'yan bindiga da aka ce ta fara yi da zimmar daƙile ƙaruwar hare-haren da ake kaiwa wasu yankunan jihar. Gwamnatin dai ta ce wasu ƙananan hukumomi ne ke yin sulhun, ko da yake tana da masaniya a kai kuma tana bibiyar abin da ke faruwa, sai dai ta ce har yanzu tana nan kan bakarta ta cewa gwamnatin jihar ba ta sulhu da 'yan bindiga. Dr. Nasir Mu'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
A shi rahoton abin da yake nuna gwamnatin jihar Katsina ta tattauna da 'yan bindiga, ba haka rahoton yake ba.
To su wane ne suka fara wannan zama da su 'yan bindigar har suke tattaunawa?
Kamar yadda aka sani dai, ita matsayin gwamnatin jihar Katsina shekara 2 da suka wuce ba za ta yi sasanci da 'yan bindiga ba. Cikin yadda Allah sai gashi 'yan bindigan nan sun zo sun fara cewa su sun gaji da wannan faɗan, sun tuba, suna son su zanna a ba su damar su rayuwarsu.
Kawo kan nasa da suke yi shine kuka fara tattaunawa da su?
Ba su kawo kansu wajen gwamnati ba, wajen shugabannin al'ummar su suka je suka kawo kansu. Saboda haka su shugabannin al'ummar su suka zo suka samu gwamnati suka ce to mutanenmu sun ce su sun aje makaman yaƙi. Saboda haka sai gwamnati ce to mu daman wannan matsalar ta al'umma ce, ku koma can gida ku zanna da su. Haka ya faru a ƙaramar hukumar Jibiya, aka koma can ƙaramar hukumar Jibiya suka tsaya a matsaya. Yanzu wata 9 kenan a ƙaramar hukumar Jibiya ba ƙara samun matsalar tsaro ba.
Kamar ka yanzu to makamai nawa kuka iya karɓa daga hannunsu?
Magana bindigogi, akwai wuraren da suka kawo bindigogi, kamar Jibiya an kawo bindigogi, Batsari ma an kawo bindigogi. To sai jama'a suka zana suka ce to ai su harkar ba da.
Bindiga ba ita ce ba na farko abin da ke gabansu.
Ba kwa ganin za a zargi gwamnatinku da gazawa wajen karɓa, wadda hakan ana ganin kamar zai ƙara ta'azzara ita kanta matsalar tsaro, za su iya cewa za su koma ruwa?
Kaga magana, ana magana bindiga, shi ma mutumin cikin garin yana riƙe da bindiga a da yake kare kansu. A cikin gari akwai masu arziki, akwai mutane da suke da bindigogi da suka aje da suke kare kansu, su ma suna kare kansu. To abin da nake so in nuna maka shine al'umma ne suka yanke hukunci suka ce za su zanna lafiya. So al'umman su za su koma su ma su fara magana bindigogin tsakanin su. Mu muna da bindiga kaza, kuma kuna da bindiga kaza, za mu kawo tamu, kuma za ku kawo taku, saboda al'umma ce za ta warware wannan matsalai.
Wasu na ganin kamar matsin lamba ce ta sa daga mutanen ya sa ku aka dawo kan wannan shawara da a baya ku gwamnatin Katsina ta ce ita ba za ta amince da hakan ba.
To ai galaba an riga an ci ta. Galaba da su sun ce sun bari sun tuba, an ci galaba ko? Saboda haka ita gwamnati, kamar yadda kake magana, tana da muna akwai rawar da take taka sosai.
Dr. Nasir Mu'azu kenan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsinan Najeriya. To game da wannan batu na tashin hankali a Najeriya, al'ummar garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara ma sun shiga cikin zulumi bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari a baya-bayan nan.
Ko wanda aka yi marauni, akwai wanda ma aka kama ya kucce ya bugi bango a wajen shi ta balle, yana nan yana fama da ciwon a wajen. Akwai wani kuma bawan Allah ma manomi talaka, manja ma yake sayarwa, shi ma aka mai kamu aka buga mai bindiga kai, bai samu nasara ba, shi ma dai ya kucce, yanzu haka shi ma jinya yake yi. A gabanin mu a ji tsoron Allah.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. To amma yanzu a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7. To gaba a cikin shirin za ku ji cewa wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya nuna cewa karan farko adadin yaran da ke fama da teɓa ya zarce na waɗanda jikinsu bai kai yadda ake so ba. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukunna, inda aka fara mai da martani kan sanarwar hukumar kula da sadarwar ƙasar ARCEP ta hana amfani da hanyoyin sadarwar intanet na Starlink ba bisa ƙa'ida ba. A yankunan ƙasar da dama dai an bullo da wata hanyar sadarwa ta Wi-Fi ta sirri da ke ba wa jama'a damar shiga yanar gizo suna biyan kuɗi. To sai dai a yanzu hukumar ta ce duk wanda aka samu da irin wannan to kuwa zai fuskanci ɗaurin watanni 3 zuwa shekara guda a gidan yari, kuma biyan tarar sefa miliyan 30 zuwa 60. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa da ta fitar a hukumance, hukumar ta yi kashedi da yaduwar wuraren da ake amfani da Wi-Fi da aka kirkira ta amfani da kayan aikin na Starlink a wurare da dama a faɗin ƙasar, inda wasu mutane ke sake sayar da hanyoyin sadarwar intanet ba tare da wani tsari na doka ba. A cikin sanarwar, hukumar ta ARCEP ta ce wannan tanadi ya fito a cikin doka mai lamba 2018-45 mai kula da hanyoyin sadarwar intanet a ƙasar ta Nijar. Sanarwar da Ismail Abdullahi, ƙwararre kan harkokin intanet a ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens ta Zinder, ke cewa wata hanya ce ta ƙara raunana talaka.
To dai masu sauraro, ƙarshen labaran da muka kawo ma kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.